Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda malamin sa'anta amarya ya ce, muna kan bincikenmu ne Madina, amma za ta tare tabbas, sai dai zan ƙara lalata tunanin yarinya wajen ƙara yawan tsiwarta da rashin ɗa'a ga shi mijin, sannan na saka tashin hankali a tsakaninsu yadda zaman ba zai daɗe ba zai lalace. Na faɗa miki aiki ɗaya muka taɓa yi a kan shi yaron ya kama shi. Yanzu haka aljanunmu ba za su iya tunkararsa ba. Yana da tsari, sannan iyayensa biyu suna tsaye a kansa ne. Sai yasa aikin namu zai fi ƙarfi kan yarinyar da dama tun farko mun samu nasara a kanta. Sarrafa tunaninta ba zai mana wahala ba. Kada ki yi wani yunƙuri, za ta tare tabbas. In kika hana faruwa haka Madina, wani ƙulli zai lalace, kuma faruwa haka tamkar rugujewar duka aikin ki ne, ki kiyaye. It kawai ta ji Anty Amarya, cikinta ta ji yana faman juya mata. Inna lillahi kawai take faɗi a fili. In har asirin da ta binne ya bayyana, ta shiga uku, ta lalace. Jikinta ne ya wani irin ƙara ƙu da ta saki waya ma bata sani ba. Ta kwashi gudu zuwa toilet kafin ya zubo mata. Tana hawa kan seat ɗin ji kake zu zu, sai kuma zufa ta koma ta jingina da bango. Tana ajiyar zuciya yadda take jin kanta kamar zai rabe gida biyu. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Mafita take nema ido rufe kafin komai ya ƙwace mata. Ta daɗe kan masai ɗin tana zawo, zawon tsoro da firgita. Kafin ta ɗauraye jikinta ta fito, tana ji ana kiran wayarta, sai ta fito ta duba ta ga Ɗayyiba ce. Tsaki ta ja domin duk ita ce silar lalacewar komai nata. Da ta amince sun kau da Amina, da yanzu wata maganar ake ba wannan ba. Ta fara tunanin ko Ɗayyiba tana so ta juya mata baya ne saboda ita ta samu cikar burinta. Eh mana, ko bata samu duka ba ta fara hawa matakin nasara. Yayi ta bar gidan duniya, 'ya'yanta sun dawo ƙarƙashinta. Sai dai yanzu nata ne ita kaɗai, ai kaɗan ya rage mata ta cika burinta. Ita kuma yanzu abubuwa sun fara lalace mata. Daga wannan sai wannan, kuma duk sanadin wannan shegiyar yarinyar da shi yasa ba ta ƙaunar ta kwata-kwata. Gefen gado ta koma ta zauna ta yi tagumi hannu biyu tana tunanin mafita. Ta ɗauki tsawon lokaci haka ba ta san Sakina ta shigo ba, sai ta ji muryarta saman kanta, sannan ta dawo hayyacinta. Yadda idanuwanta suka faɗa ne lokaci ɗaya yasa jikin Sakina ya ƙara yin sanyi. Cikin damuwa ta ce, "Anti, na ji ki shiru ne tun ɗazu, shi yasa na shigo na ga ko lafiya. Na same ki cikin tunani, ina ta magana baki ji ba." Anti Amarya ta kasa magana. Sakina ta ƙura ma ido na wani lokaci kafin ta yi zaraf ta miƙe tana faɗi, "Ke, wani ya ganki sanda za ki shigo?" Da sauri ta girgiza kai. Ajiyar rai ta sauke kafin ta ci, "Tashi maza mu tafi." Sakina ta ce, "Ina kenan anti?" Tana ƙoƙarin ɗaukan hijabinta cikin wardrobe ɗinta ta ce, "Gidanki zan maida ke Sakina, dole za ki koma domin can ɗin ne ya dace da ke." Sakina ta saki baki kafin ta ce, "Yanzu sai na je na yi zaman kishi da wannan yarinyar? Haba anti, ki manta kin faɗa min hakan ba zai faru ba idan kina numfashi." Anti Amarya da ranta ya gama ɓaci ta juyo tana faɗi, "Ke Sakina, kada ki koma don ubanki, in kin koma kin ci ubanki na ce, to ga inda numfashi na Amina za ta tare a gidan. A gidan da na gama tsara ke kaɗai za ki dinga juyi a cikinsa. Wannan karan ba kamar zuwan wannan balarabiyar ba ne. Wannan magana ta girmama Hajiya da Malam ne, kuma kin san babu mai ja da su. Ki zauna kina ji kina gani Amina ta tare ta samu ciki ta haihu. Ni da ke mun zama 'yan kallo, ke ba auren ba kuma mijin, sannan ni kuma kin ja min raini, sannan kin saka mafarkina na mallakar gidan nan ya tashi a banza. Sakina, kada ki je ki koma ki zauna, ni da ke mu tare mu rushe gaba ɗaya." Ta ƙarasa faɗa cikin wani yanayi, lokaci ɗaya tana komawa tana zama gefen gado. Tana jijjiga ƙafa, ji take kamar ta rufe Sakina da duka. Sakina ta fashe da kuka, kishi da baƙin ciki sun cika mata ƙirji. Cikin wani yanayi ta ce, "Haba anti, wannan yarinyar fa, wallahi ba zan iya jure zama waje ɗaya da ita. Da ma za ki roƙa min Umar ya amince ya koma da ni Madina, shikenan sai na bi shi mu tafi." Anti Amarya ta yi mata kallon tara saura kwata kafin ta miƙe tana faɗi, "Kin ga in za ki tafi ki zo mu tafi, in ba za ki je ba shikenan mu koma mu naɗe hannu mu zama 'yan kallo. Wahalar mu ta tashi a tutar babu." Anti bata ƙara bi ta kanta ba ta fice daga ɗakin. Kada ta ci gaba da zama Sakina ta cika mata ido ta kai mata duka. Tana zaune a falo tana jira ta ga Sakina za ta fito ko kuwa ƙasa za ta watsa mata ido. Sai ga ta fito idanuwanta sun kumbura saboda kuka. Anti Amarya ta yi murmushin nasara kafin ta miƙe tana faɗin, "Mu je na maida ki. Karaya ba halin Madina ba ce. Ita nasara insha Allahu ta mace Sakina. Kafin su kai ta za su tarar da ke a gidan mijinki. Ita ya aro muka bata, nan da wani lokaci zai zama tarihi." Sakina sai ta ji ta samu nutsuwa. Ɗaki Anti Amarya ta koma ta ɗauko wayarta da ƙaramar jakarta. Ta saka Sakina a gaba suka fice Daga gidan ba wanda ya gansu. Malam kuma shashinsa a kulle yake, ƙila ya fita. A daidaita suka samu suka hau zuwa ƙofar arewa. Buga gate ɗin suke, mai gadi ya zo ya buɗe musu bayan ya ga su ne. Sakina na kan gaba ne, anti na bayanta. Suka shiga falon gidan da sallama, ba kowa, tsit kamar ba mutum a cikin gidan. Anti Amarya ta bi falon da kallo kafin ta kalli Sakina ta ce, "Na ji gidan tsit, ko ya fita ne?" Sakina ta zare mayafin jikinta tana faɗin, "Ba na jin ya fita, ga motarsa can a harabar gida, a ɗakinsa na baro shi ko da na fita ɗazu." Anti Amarya ta samu ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna tana faɗin, "Shiga ki ce mai na zo, ina son magana da shi." Sakina ba musu ta nufi ɗakinsa, knocking ta fara yi ta ji gyaran muryarsa. Kafin ta tura kai ta shiga ɗakin, komai nashi baƙi ne da fari. Makeken gadon da wardrobe, sai kafet, sai madubi. Yana kwance kan gado yayi kwanciyar rigingine yana kallon POP ɗin rufin ɗaki. Yayi matashi da hannayensa, bai da riga. Dogon wando ne baƙi a jikinsa, gaba ɗaya ƙirjinsa yana waje, inda gashi suka kwanta luf. Idanuwansa suna rufe ne kamar mai bacci. Sanda ta shigo ɗakin yana jin ta amma bai motsa ba saboda halin da yake ciki baya buƙatar hayaniyar kowa a kansa. Yana jin sanda ta fita bai yi ƙoƙarin hana ta ba saboda ba shi da ƙwarin gwiwa ɗaukan kokenta na banza. Shi kansa inda zai yi kukan da ya ji daɗi. Ransa gaba ɗaya a jakule yake, tsammanin abin da baka yi tsammani ba bai da daɗi sam. Gefensa ta zauna tana faɗin, "Habibi, anti na falo tana son magana da kai." Kamar ba zai magana ba ta kafe shi da ido tana kallon sa, yadda ta ga kamar ya ɗan faɗa mata a fuska da wuyansa. Ji kawai ta ya ce, "Ƙara ta kika kai mata Sakina?" Ya faɗa cikin sanyin muryarsa kamar ko da yaushe. Da sauri ta ce, "A'a ko eh." Ya faɗa lokaci ɗaya yana buɗe idanuwansa kuma ya tashi zaune yana kallon ta. Sai dai ta duburburce ta kasa kallonsa. Idanuwanta na ƙasa tana wasa da zoben hannunta. Bai ƙara ce mata komai ba ya zuro santala-santalan ƙafafuwansa suka nutse saman Italian carpet ɗin da ke ɗakin. Ya miƙe tsaye yana faɗin, "Ki je, gani nan zuwa." Ba musu ta miƙe ta fice, daman ta ƙosa ta fita. Kwarjininsa ya fi na koyaushe, ba ta so ya tsare ta da wannan kallon da yake sakawa ka kasa mai gaddama ko ƙarya. Wajen Anty Amarya ta koma tana faɗin, "Gashi nan zuwa anti, dan Allah ki mai maganar tafiyata." Anti za ta yi magana kenan ƙamshin turarensa ya sanar da su zuwansa falon. Suka ɗago suna kallon sa a tare. Jallabiya ya sanya saman wandon jikinsa fara tas da ita. Anty Amarya ta kalli Sakina tana faɗin, "Koma ƙasa ki zauna mara kunya." Ba musu ta silale ƙasa, shi ma saman kafet ɗin ya zauna yana gaishe ta. Ta amsa tana kallon sa, ganin yadda yanayinsa ya yi wani iri, duk da dama ba mai gane yanayinsa, ko da yaushe haka yake. Kansa na ƙasa Anty Amarya ta ce, "Ina gida ɗazu sai ga Sakina ta zo min da kuka. Ni hankali na ma har ya tashi, na zata matsala kuka samu. Sai daga baya take faɗa min wai ka faɗa mata Amina za ta tare yau, shine ta zo min tana kuka, ka ji wani sakarci Umar." Kansa na ƙasa shi da bai ce mata komai ba. Sakina ce ta ɗago kanta tana kallon ta, ta raka ta da harara kafin ta ɗauke kanta ta maida kan Umar tana faɗin, "Tana faɗa min haka ban yi mata da wasa ba, na yi mata fata-fata. Na ce wannan ai sakarci ne. Malam ya faɗa mana da safe zancen tarewa, kuma in banda abin Sakina, Amina ai ƙanwa take gare ta. Ke da zaki kwantar da hankalinki ki ja ta a jiki, ki riƙe ta amana kamar yadda kika riƙe Saratu, ai ke ce babba. Ke ce zaki samar da zaman lafiya a gidan mijinki, amma ba ki dinga wannan sakarcin ba. Ga ta nan, dukanta ne kaɗai ban yi ba, sai ta fara kuka tana bani haƙuri. Na ce ba ni za ta ba mu haƙuri ba, sai ta zo ta baka haƙuri. Na ce mata me zai dame ta, ai ba ta tashi hankalinta lokacin aurenka da Saratu ba, sai kan Amina ta gida. Ku za ku haɗe kai ma a matsayinku na ‘'yan uwa gida ɗaya, haba Sakina. In ka ji yadda na dinga mata faɗa sai ka ce na saurara mata, ta gane kuskurenta. Daman kishi ne halittar mata ya rufe mata ido. Shi ne ta gaya min baka san ta fito ba, na ɗauko ta ƙafa da ƙafa, na zo baka haƙuri. Ta Allah Umar ka yi haƙuri, ka kuma ci gaba da haƙuri. Nauyi ne ya ƙaru a kanka sai ka ƙara haƙuri. Ka san mu mata sai a hankali wani lokacin ana taro mu ne muna karkacewa." Ta ƙarasa tana ‘yar dariya, kansa na ƙasa yana sauraron ta, a ransa kuma dariya kawai yake. Wai ta mata faɗa. Sakina ce za ta yi ma faɗa don ma bai san yadda ba ta son damuwarta ba ne ba. Sai dai ko ba domin Sakina ba, Anty Amarya matar uba take gare shi. Zai bata girman ta yasa ya jinjina kai yana faɗin, "Ba komai anti, komai ya wuce." Anti ta ce, "Yauwa na gode, Allah ya zauna da ku lafiya ya kaɗe fitina." Da amin ya amsa ƙasa-ƙasa. Sakina suke zungurin ƙafar ta yasa ta gyara zama tana faɗin, "Sannan na ji wata magana Umar, Sakina ta ce min ka ce ba za ta bi ka Madina ba yanzu." Sai a lokacin ya ɗago kansa ya kalli Sakina kafin ya ce, "Eh anti, ba ta faɗa miki yadda muka yi da ita ba ne ba?" Anti Amarya ta ce, "Ta faɗa min, na yi ta faɗa kamar zan ari baki. Wallahi ban sani ba, da na sani ba za ta zo ba don ubanta. Sakarci ke damunta, don mai garinku ba shi haƙuri yanzu a gabana." Ta faɗa tana dungurin kan Sakina.
Wacce ta rankwafa tana faɗin, ka yi haƙuri. Kallonta yake yi bai yi magana ba, yana roƙon Allah kada kafin ya koma Sakina ta cika shi ta ga yadda kalarsa take da ɓacin ransa. Ganin yayi shiru ya sa Anti Amarya ta ce, ta baka haƙuri Umar, don Allah ka yafe mata, in ka tashi koma sai ta bi ka ku koma tare. Umar ya ɗago kansa kafin ya ce, anti, ni ba ta yi min komai ba, magana ɗaya ce na riga na rantse ba za ta bi ni ba. Nan ɗin da take so nan za ta zauna insha Allahu. Nan ɗin za ta zauna insha Allahu. Sakina ta kalli Anti Amarya, ita ma ta kalle ta. Cikin takaicinta alamun ta ƙara roƙonsa ta mata bata sani ba, duk yana kallon ta. A ransa ya ce, za ki gane baki da wayo ne Sakina. Anti Amarya ta ce, ka dai yi haƙuri, in ba kuɗin biza ne zan biya mata sai ku tafi tare. Kai tsaye ce, can da in ta taka ta koma to ba da yawuna ba anti, ni ma ban rasa kuɗin da zan biya mata ba. Kawai ra'ayina ne ba za ta bi ni ba. Ita ta sani, ita ta sa ni na yi rantsuwa, kuma a kanta ba zan yi kafara ba wallahi. A nan za ta zauna sai sanda na je na dawo. Sai dukkaninsu suka kasa magana. Anti Amarya ta miƙe tana faɗin, shikenan, gwara ka yi mata haka ko za ta yi hankali. Ni bari na tafi, Allah ya kyauta. Ya miƙe tsaye yana faɗin, amin anti. Idi ne ya kawo ku? Anti Amarya ta ce, a'a, daidaita muka zo. Idi kila sun fita da malam ne. Da sauri ya ce, to bari na zo na kai ki gida. Da sauri ta ce, a'a ka bar shi, na gode. Ta haka ta kalli Sakina ta harare ta kafin ta fice. Umar ya fita ya raka ta har waje. Ta samu adaidaita ya biya mata drop suka wuce. Daga nan bai koma gidan ba, takawa yayi da kafafuwansa zuwa masallacin da ke gaban gidansa uku da wani abu lokacin la'asar ta kusa. Cikin masallaci ya shiga ya zauna yana faman tunani. Ta ina zai fara zama da yarinyar nan gaba ɗaya bata dace da rayuwarsa ba. Ga Sakina ita kuma kamar wata ƙaramar yarinya. Ta fara rashin jin maganarsa, lallaɓa tan da yake yi yasa ta fara tunanin ya sakar mata ne, ta riƙa abin da ta ga dama. Ƙarfe 8:30 na dare, misalin Hajiya Babba da Hajiya Uwani suka shigo gidan Sa'idu domin tafiya da Amina, wacce tun da suka dawo daga gidan kitso gab da magariba, an yi ma Amina kitso mai kyau da ƙunshi ja da baƙi. Sallah kawai suka yi, ko abinci ba su ci ba. Ya Jafar da ya Nasir suka shigo daga masallaci suka kira Amina ɗakin yaya, ba abin da ba su faɗa mata ba. Ba lallashi ba ne, faɗa ne da umarni ya Jafar ya jaddada mata. Bar ganin za ta koma can da zama, wallahi tallahi ya rantse ya ƙara rantsewa. In ta yi wani abun da ta saba na iskancinta har can zai taka ya mata dukan tsiya. Yaya Nasir ne ya mishi faɗan, shi dai faɗi yake kada Allah ya sa ta yi hankali ta gani. Wuya ce zai sa ta yi hankali. Tunda suka fara mata faɗa take ta kuka kamar ranta zai fita. Basu daɗe ba suka yi maman musallama suka tafi. Shikenan fa Amina ta ci gaba da kuka, sannan ma suka kama. Ko abinci sun kasa ci duk da suna jin yunwa. Da ƙyar maman mu ta matsa Amina ta yi wanka ta shirya cikin les ɗin bikin siya a da riga da siket da hijabi. Fuskar nan duk ta koɗe sabida kuka. Sanda Hajiya suka shigo sai da Amina ta ƙara gasgasa cewa da gaske fa wani sabon shafin rayuwa ya ƙara buɗe mata ba tare da ta shirya ba. Barin ma da suka shigo da siya Aƙilu suka ɗauki kayan Amina, Ghana must go uku duk an cika har da takalman makarantarta da jakarta da komai nata dai an haɗa mata. Hajiya ce ta ce su kai falon malam. Amina ta waiga wajen durowar ta wayan ba komai. Kawai sai ta sulale ƙasa tana ta kuka. Mamanmu kuwa baya ta juya tana share hawayen makirci da kuma rashin mafita. Hamida da Hanna kuka suke kamar ransu zai fita. Har da Jawad ma kukan yake yana riƙe Amina yana faɗin, ya Amina ina zaki je kina ta kuka? Hajiya dai bata ce musu komai ba. Hajiya uwa ce ce, kai ku bar kukan nan haka mana. Balaraba har da keke ma yadda zaki lallashe su. Ku daina kuka, ku taso mu je ku raka Amina ɗakin ta. Hajiya ta ce a'a, malam ya kira ɗan malam shi zai zo ya ɗauki matarsa su tafi. Sai suka ƙara saka kuka. Hajiya Uwani na dariya ta ce to ku yi haƙuri, bayan kwana biyu sai ku je ku wuni a wajen ta ko. Wayar Hajiya aka kira ya sa ta ɗaga tana faɗin, kun gani malam ne ma. Da sallama ta ɗaga kiran malam ya amsa daga can ɓangaren yana faɗin, Hajiya kuna ina ne? Ga Umaru tun ɗazu ya zo yana jiran. Hajiya ta ce ga mu nan, yaran ne ke ta koke-koken su. Malam ya yi murmushi kafin ya ce ku taho da su dukkanin su malallashe su Hajiya. Ba su ba har ni zan yi matuƙar kewar mamana. Daga haka ya katse kiran. Hajiya ta kalli mamanmu tana faɗin, Balaraba haƙuri zaki yi. Ɗauko mayafinki ki miƙa ɗiyar taki falon malam. Hajiya Uwani taimaka ki lallaso su Hannatu. Malam ya ce mu je gaba ɗayan mu. Mamanmu na sharan ƙwalla ta sako hijabinta ta riƙo Amina da ke kuka. Hajiya Uwani kuma ta lallaɓo su Hanne suka miƙe suka fito tare. Hajiya Babba na gaba tare da mamanmu da Amina da ke kuka cikin hijabinta. Su Hanne da Hajiya Uwa na baya har da Jawad shi ma yana hawaye. Har falon Baba Malam da ke cike da su Abba da su ya Jafar da ya ɗan Malam. A yadda aka shigo da Amina na kuka ko Abba sai da abin ya taɓa shi. Ɗan Malam kuwa a ransa ya san ya shiga uku. Kwalin Panadol zai siya kafin ya koma domin shi da ciwon kai salamu alaikum sun ƙulla abota. Gaban Abba da Malam suka dire ta. Hajiya ta ce ga ta nan ka miƙa amanar ta hannun ɗanka. In ya ci amanar Amina ka faɗa mai ba zan taɓa yafe mai ba. Ta faɗa cikin son tabbatar da magana. Ɗan Malam kansa na ƙasa bai ce komai ba. Abba ne zai yi magana Hajiya ta katse shi da faɗin. Ka yi mata Fatan alkhairi Sa'idu. Shi yasa ya kasa magana. Amina ya kalla yadda take kuka ya taɓa sa. Sai kawai ya dafa kanta yana faɗin, Allah ya yi miki albarka Amina. Allah ya albarkaci aurenku. Ni ma na faɗa kuma zan ƙara faɗa. Ko da sau ɗaya in kika saɓa ma Umar gashi nan Amina ba zan taɓa yafe miki ba. Cak kukanta ya tsaya, kowa kuma Abba yake kallo. Shi kuma ya ƙara kausasa muryarsa ya ce, in kika ba sa wahala Amina ke da Allah, in kika bijiro umarninsa ke da Allah, in kika zame masa damuwa ke da Allah Amina, ki zama haske a gare shi sai Allah ya haskaka lamuranki, Allah ya baku zaman lafiya. Yana gama faɗin haka ya miƙe da sauri ya fice yana ɓoye ƙwallarsa. Jawad ya bi bayansa yana kiran sunansa. Mamanmu ta bi shi da kallon takaici. Ta san waye tuna yaya ce kai wannan soyayyar dai ko bayan rai ma ana mararinta. Baba malam ya shiru bai yi magana ba. Sai da Hajiya ta ce, kai fa malam me zaka ce? Malam cikin wani yanayi ya miƙe yana gyara rawaninsa ya ce, Umaru taso. Ba musu ɗan malam da jikinsa ya mutu ya miƙe sanye da shadda, jikinsa riga da wando mai ruwan ƙasa, ɗinkin tazarci. Ya isa gaban malam yana ƙoƙarin dukawa ya saka hannu ya riƙo sa suka ƙarasa gaban Amina. Ya duka da kansa ya ɗago ta yana faɗin, taso taso uwata. Ba musu ta miƙe kanta na cikin hijabi. Ya haɗa hannuwanta da na ɗan malam dukkaninsu sai da suka ji wani dum a tsakiyar kansu. Sajiya ya kalla yana faɗin, ku zo mu yi musu rakiya. Ina Maliya da Nasaratu suke? Hajiya za ta yi magana kenan sai ga su sun shigo kai tsaye. Malam ya gaba yana tsakiya, Amina da Umar suna gefensa. Ya haɗe hannuwansu waje ɗaya yana faɗin, ku biyo ni. Ba musu suka bi shi a baya. Hamida da Hanne suna ta kuka har harabar gidan wajen motar ya ɗan malam. Ya Jafar ya buɗe gaban motar. Malam ya kalli ɗan malam yana faɗin, taimaka mata ta zauna mana. Sannan ya sake su. Ba musu Umar ya taimaka wa Amina ta shiga mota ta zauna. Yana riƙe da hannunta sai a lokacin malam ya ce, kaga yadda ka riƙe hannunta tun daga falo na har nan waje, sannan ka taimaka mata ta shiga motar ka, to ina so ko ba raina Umar kada ka saki hannun Amina, da daɗi ba daɗi ka zama mai tallafa mata, ka zama ubanta, yayanta, mijinta, uwarta da ƴan uwanta, bango mai bangon alkhairi Umaru. Kansa na ƙasa ya ce, insha Allahu malam. Malam ya kalli Amina yana faɗin, mama na ki yi masa biyayya, in kika yi mai gaddama ba zan ji daɗi ba. Allah ya zauna da ku lafiya, ku ji addu'ar mu da albarkar mu tana tare da ku har abada. Shi ma hawayen ne suka cika idonsa ya sa ya juya. Amina ta ga ana shirin rufe motar da ita, ga na tana kallo suna kuka. Ita kaɗai za ta tafi kenan? Ai sai gani aka yi tawun tsilo har sai da ɗan malam ya riƙe ta. Saura kaɗan ta faɗi ƙasa, Hanne ta tunkara ta rungume ta fashe da kuka. Sai Hamida ma ta ƙara rufa mata baya suka durƙushe suna wani kuka mai shiga ran mai sauraro. Baba malam daga can ya tsaya yana faɗin, Hajiya ku riƙe sa Hannatu, kai kuma Umar riƙe hannun matarka ku je. Daga haka ya juya ya koma falonsa. Hajiya Uwan da Hajiya Nasara suka kama sa Hamida. Sai Amina ta koma wajen mamanmu ta faɗa jikinta sai kuka. Ko ya Jafar sarkin zafi bai yi magana ba. Ya ɗan malam da yana gefe yana kallon ikon Allah, yara kamar masu aljanu. Hajiya ta ɓamɓare Amina daga jikin mamanmu ta tura ta mota ta rufe tana faɗin, ku tafi Umar. Sai ya taɓa jin kiran sunansa ya kalle ta ta kalle shi sai kawai ta juya tana faɗin, Allah ya baku zuri'a ta gari. Da murmushi saman bakin sa ya ce, amin Hajiya ta. Anta amarya ji ta kamar ta kurma ihu. A gaban idon sa ya shiga ɓangaren direba ya tada motar. Amina na kallon sa Hanne da Hamida suna kuka. Ta miƙa hannu ta gilas tana kallon su sai dai kamar za ta shiɗe. Tunda suka taso ba su taɓa rabuwa da juna ba sai yau. Bata san haka Hamida da Hanne suka zama jinin jikinta ba sai yau da ta ga rabuwar su ƙiri-ƙiri. Sanda mai gadi ya buɗe gate suka sulala waje ya ɗauki hanyar gidansa. Sai Amina ta juya baya bata ga Hanne ba, ba Hamida. Sai ta juya tana kallon ya ɗan malam da ke direbin. Hankalinsa baya wajenta. Kenan ya tabbata shine mijinta, gidansa za su koma. Ina Aminu? Shikenan ta rasa shi. Ta tuna ya sha faɗa mata in bai aure ta ba zai lalace. Yau za ta je ta kwana inda ba Hanne ba Hamida ba mamanmu. Kawai sai ta ji duniyar ta yi mata tsit. Ta kama kanta ta girgiza kafin ta daddage iya ƙarfinta muryarta ta saki wani irin kuka. Lokaci ɗaya tana faɗin, wayyo Allah na, na shiga uku, ba zan iya ba. Don Allah ka maida ni gida. Ihun da ta saki yasa har sun hau kwalta. Ihun da ta saki yasa har sun hau kwalta. Kansa ne ya sara ya saki sitiyarin ya dafe kansa kawai. Sai motar ta ƙwace mai ta fara yawo saman titi. Ya manta sam tuƙi yake yi. Ihun Amina da kukanta sun shiga kunnuwansa. Sun haukata tunaninsa. Hayaniya na daga cikin abin da ya tsana a rayuwarsa. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba don jin ya rayuwar Amina da ɗan Malam da Sakina za ta kasance a cikin gida ɗaya. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba.